هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 114, majalisun mu na 114, wanda idan ba manta ba muna karatu a cikin littafin da ke bayani game da hukunce-hukunce da ake yi game da ko dai saɓani, domin ɗan adam ɗabi'arsa a cikin rayuwa tsakaninsa da ɗan uwansa akwai saɓani. Zai iya zantowa yarensu ɗaya, addininsu ɗaya, al'adarsu ɗaya, amma ɗabi'a ce ta ɗan adam ya saɓa wa ɗan adam ɗan uwansa ta fuskar wani tunani ko wani ra'ayi ko kuma wani yanayi. To wannan saɓanin da zai faru, sai a ce abin da zai yanke wannan shine mai shari'a ta ce. Eh, shari'a ta ce hukuncin kaza kaza ne, ko wanda ya kaza hukuncinsa kaza ne, ko kuma wannan mas'alar ta faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda yi, ko kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda suke, ko ijma'in malamai, ko kuma hukunci da ake zartarwa a kotuna na shari'ar musulunci cewa an yi shari'a akan wani abu, to sai a ce to eh ga yadda, sai a ce alƙali ya yanke hukunci. Amma alƙali ai ba maganganun gidansu ko kakanninsa ya tattara ba, ya tattara abin da shari'ar musulunci ta zo da shi ta tanada game da wannan hukuncin wannan abu. To sai a ce to hukuncin wannan abin shine kaza. Wasu abubuwan kuma sun faru ko suna faruwa, amma ba ka da nassi sarihi da yake bayani game da hukuncin wanda ya kaza, baka da shi. Imma dai aya alqur'ani bata bayyana gare ka ba, imma a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani hadisi da aka samu, ko kuma azari. Sai a ce ya za a yi? Da aka tashi sai alƙali ya ijtihadi. Akwai inda sai ya yi ijtihadi sai wasu abubuwa, saboda me? Ko ya duba wata shari'a, kofin shari'a ya duba haka dai. Dan haka shari'a sha'ani ne mai wahala, ba abu ne wanda yake na jin daɗi ba, ballantana. Shi yasa muka ce kamata ya ce alƙalai da suke shari'a su ana yi masu tanadi na musamman, amma kuma kar ya zanto a cin hanci ne, wato kan gwamnati ta yi amfani da wannan dan ta ci hanci, ko ta yi amfani ta juya alƙalai, ko ta to da shi alƙali yana juya kowa, kowa da ka gani yana ƙasan shari'a, kuma za ta yi mishi hukunci game da abin da ya aikata. To haka ake so ya zanto a rayuwarmu, kowa yana bin doka. To hukunce hukunce kenan. To a gefe guda kuma ko wasu hukunce hukuncen, kamar yadda na sha faɗa, an yi hukuncin ba sai ka je kotu ba, za ka taka ka je wajen limamin unguwarku, ko ka je limamin juma'a ko malaminku. Ana gafarta malam, eh wala yarinyar nan ce kaza da kaza kaza ya faru, mijinta ce kaza, me wannan ba a buƙatar dole sai ka je kotu. Ce to eh, to abin da shari'a ta ce, shi ma ai ba ra'ayinsa zai ce to ni dai abin da ni na ce, a'a, shi ai ba shi da maganar tasa, sai dai kila in ya kawo ya ce to amma a shawara ina ganin ayi kaza, shikenan abin da zai iya. To kaga wannan ai hukunci ya faɗa, kuma ba alƙali ba ne shi. To akwai irin wannan, ko kuma a ce ana musu akan me shari'a ta ce Game da kaza, don wasu suwana sun ce wai kaza aka ce, wasu suwana sun ce kaza aka ce. To kai a matsayinka na malami da ka karanta hukunce hukunce, sai ka ce eh, suwanan sun yi daidai, suwanan ma suna da dalili. In za ka yi magana, abu biyu za ka yi. In suka yi saɓani, suwane sun yi daidai, suwane kuma suna da dalili, kaga magana biyu kai. Suwane sun yi daidai, wato dalilin sa ya fi rinjaye kenan. Su kuma suwane suna da dalili iman, amma kila ba shi da mai ƙarfi. To sai kai musu hukunci akan wannan. To sai ka zo ka ce gashi gashi kaza. Misali, a yau al-Imam Ibn Majah cikin taimakon Allah ya kawo babi mai unwani na magana da muka fara satin da ya gabata game da hanya. A game da hanya akwai abubuwa guda uku. Misali, idan aka yanka filaye, to za a fitar da layi-layi. Dama dai hukumar da take kula da wannan, in dai hukuma ce za ta fitar, to za ga an yi tsari na natsuwa kuma da ilimi. Kila ma haka ga kila an fitar da masallacin Juma'a ko masallacin kamsu salawat ko wani guri na wasan yara, misali, ita a hukumance. Ma'ana dai zai wahala ga awon igiya a yankan gurin da za ga an takure kowa ya sarrafa. Za ga a'a, iya nan ne hududinka, in za ka yi gini ga iya yadda za ka yi, kai ma iya nan ne hududinka, in za ka yi gini ga iya yadda za ka yi. Shikenan. Me yasa? Saboda idan kuka zo kuka gina, da kai kaɗai ne, wane ya zo ku biyu, wane ya zo ku uku, ana nan za ku zama ku 100 ko 1000. To in aka yi rasuwa, ta ina mota za ta fita? In wata mata da lafiya, ta ina? Ko ɗan sahu wani gurin ba zai iya shiga ba. To ya za a yi? Ashe kenan wannan gurin da aka bari maslaha ce taka kai, maslaha ce ta wani, ta al'umma. To maslaha al'umma, mutum ɗaya baya zuwa ya danna abu ya ce zai ba baki ne ya riƙe wannan. To shi yasa yanzu ana yanka filaye, eh, to ga hanya. To hanyar nan ya kamata ta zanto? A mafi yawan lokaci shine aka ce ta zanto zira'i 7, amma ba kowace hanyar ba, lunguna in lunguna ne. Sai magana ta biyu, ni ne zan fitar da gidana ko gonata, kai ma za ka fitar, sai mu zo mu yi maslaha, ni nan in bar zira'i 7, kai ma nan ka bar zira'i 7, sai ya zanto an samu nan zira'i 7, nan zira'i 7. Ma'ana nan shine dai in ka kula yadda gwamnati take yi din. To akwai kuma hanya titi kenan. Titi in aka zo aka yi shi, za ga an yi shadda. Me yasa? Wannan shaddar da ake yi, mota za ta lalace, to sai a ce ta gangara shaddar ta je ta tsaya, ko kuma za ta faka, kila zai yi sayayya ko zai wani uzuri, sai amma aka ce ba, to ina za ta tsaya? To daidai wannan shaddar sai kuma mutane su zo su sa kwantena suna yin sana'a. To ran da kuma hukuma ta zo ta ce za ta tashe su, sai kuma su ce an hana su cin abinci. Yanzu waye mai laifi? Su ne masu laifi, saboda ba su bi shari'a ba. Shari'ar musulunci tana da wannan tsarin a gwamnatance ko a constitution akwai wannan tsarin. Kuma wannan tsarin fa ba wani aka cuta ba, kai ne ma aka taimakawa. Motar ka ƙila yanzu lokacin da ka gina gida baka da kuɗi, amma daga baya ka ga Allah ya ɗaukaka, ya buɗa ma, ka samu kuɗi. To motar ka ina za ka aje ta? Ko mutum zai zo ya soka wai, sai ya yi wani yanayin da zai zo ya takura gurin, maimakon in an haƙa ya zanto an binne shi ta yadda ba za a gani ba, ya miƙe. In kuma mutuwa zai yi, wasu ma ai za ga a gidansu suke haƙawa ko a cikin ɗakin su, ba shi ke da maslaha. Amma dai kai kaɗai ka gina maslaha, a zo a taka ka je a rusa ma kuma. Ashe asali me ya kamata a yi? A fitar da tsarika da tsarin gwamnati ta faɗa ga yadda yake, ba za ka ga ba a cutu ba. Amma iri-iri mota ka ba za ta iya zuwa ƙofar gidanka ba. In wani ya kawo ma ziyara, mota ba za ta iya zuwa ƙofar gida ba. Idan wani lalura ko wani yanayi ya sa, mota ba za ta iya zuwa ba. Kaga akwai me takura. To shi yasa sai aka ce idan aka zo ana saɓani, me ya saɓanin? Eh, ni na ce nan iya nan ne, ni wane ya ce iya, sai a ce a to shikenan, nan gurin zuwa nan gurin a bar zira'i 7, nan gurin zuwa nan gurin a bar zira'i 7. Idan aka yi wannan saɓanin, ya zanto an bar zira'i 7, ko kuma ita hanya a fitar da ita ta zanto zira'i 7, ya danganta in karama ce haka, kamar ta lungu ce ko hanyar gona. Ta hanyar gona za a ga mafi yawa wata ba ta da faɗi, Wata kuma tana da faɗin da amalanke ma za ta iya wucewa da shanu, ya dai danganta. To maslaha dai shine kar mutum ya je ya gina, ya sai fili. Wani za ga ko da a filinsa idan ya bar bulo biyu, shi kansa gidan zai fi kyau, fuskar gidan za ta fi kyau, zai yi ɗan yanayin gurin da zai iya dasa bishiya. A'a, wani ba ruwansa da magana dasa bishiya, shi yasa sai dai mai ta zama cikin zafi. Duk bishiyoyi ka duba ka gani an yi gine-gine amma babu bishiyoyi, sai dai a yi ta zama cikin kunci da zafi kullum. Yanayin numfashinmu da yanayin wannan bishiyoyin da muke gani, albarka da darajar da ke ciki ba ƙanana ba ne. In ba haka ba yanzu duk fankoki muke ji a cikin masallacin nan, amma tare da haka gumi nake. Amma da zaka je ka samu bishiya mai duhu ka kwanta, zaka ji tafi wannan sanyi. Kuma in ka sa hannu ka riƙe ganyen ba za ka ji zafi ba. Sinadarai na kariyar lafiya nawa Allah ya sa a jikin mai ganyayyaki da bishiyoyi. To shi yasa kula da yanayin maslaha, in aka ce wannan maslaha ce ta al'umma, to wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne kowa ya kula da maslaha ta al'umma, ba maslaha kansa ba. Maslaha kanka wannan in gidanka ne, cikin gidanka ta shafa, amma abin da ya fito waje to akwai maslaha. Shi yasa dole akai masu kula da haƙƙin titi da masu kula da kaza da saboda me maslahar ba su haƙƙin kowa a bashi haƙƙinsa. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب. الإمام ابن ماجه الله يمشي رحمه ya ce wani babi: idza tashajaru fi qadari tariqi. Idan yanzu kuka zo kuka yi jayayya, kuna musu gwargwadon hanya, ni ina a'a fili na iya nan ne, kai kana nan iya nan ne, ni ina a'a asali. To in aka zo ana jayayya, ya kamata a bar hanya? Ni in rage nawa, kai ka rage naka, a bar hanya dan mutane su wuce, kai ma ka wuce, shi ma ya wuce. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا مثنى ابن سعيد الضبعي عن قتادة عن بشير بن كعب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ma'aiki tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce: ij'alu tariqa sab'ata adru'in, ku sanya hanya ta zanto alal aqalla ta zanto zira'i 7, zira'i ko zira'i 7. Yanzu zira'i 7 zai kai sahu biyun nan? Gwada mana mu gani. Daga inda tsaya, tsaya daga inda Alhaji Sa'idu, sa hannunka inda ya fara. Ka sa hannunka inda ya fara. A'a, ba fa kai za ka gwada ba. Shi inda kai da wannan tukuna inda zan ganka. Inda Jamilu ke. To kai Jamilu, sa hannunka a gurin da ya fara. To riƙe. Kaga biyu. Kaga fa uku. Kaga huɗu. Kaga biyar. Kaga shida. Kaga bakwai. Kusan sahu uku. To dan Allah ne ban ji ba. To dan Allah yanzu wace mota ce ba za ta wuce nan ba? Irin dai motocin unguwa, tunda dama ai ba tirela aka ce ta wuce cikin layi ba. Nan dai motar unguwa ai za ta wuce. Eh? Menene? Menene? To ka gani misali, kuma yau bai fi sahu biyu ba ko tirela ce, to kuma wannan wajen sahu uku. Yanzu in kai wannan masala motar kada ka saya za ka wuce. Idan ko taho a mashin wani ya taho za ku kiliya. To kun takure, wannan ya ƙaru, wannan ya ƙaru. Kuma duk wanda yake ƙare-ƙaren nan bulo uku ne ko bulo huɗu. A ina za ka iya miƙewa ka kwanta a bulo uku, bulo huɗu? Ba zai kwanta ba. Ai kamata ya ma a filinka, a fuskar gidanka ka bar bulo biyu don ya zanto an samu. Amma in ka zo irin wannan nan wajen nan wajen can da can, ba sai abin da ka gani. A kai iya naka. Ai misali in aka sa dokar, kai ka bari, maƙocinka ya bari, wani shi yasa ai hukuma din ita ce.
Nan faɗin ce za su bar wancan faɗin, nan ma sun bar bakwai, can ma sun bar bakwai.
A'a, ita hanya kawai ake so ta zanto zira'i 7 ce. Illa iyaka maslaha shine, eh, ina na
Na ce masu gona su koyar ga wancan.
A in masu in za su fitar da layi, yanzu layi da ake fitarwa, eh, kai sai in an wuce gidanka ne ake samun layi ko? Layin da zai fita can ya mai da kai bakin titi, ba nan wanda zai yi wannan ƙofar ba, zai kai wannan layi uku.
Wannan gwamnati ta yanka ya fi haka.
Eh, to misali sai a ce kai ka bar 3.5. Waɗannan kaga waɗannan gaba ɗaya su tashi daga nan gurin, ku tashi daga nan gurin gaba ɗayan ku, ku tashi daga nan, su tashi daga nan ɗin gaba ɗaya, su tashi daga nan. Kai ma ɗauke, kai ma cire kayan ka je can wani gurin ka saka. Idan wani ya ba 3.5 daga ɓangarensa, wannan ma ya ba 3.5, shikenan sai ya zanto 7. Ko? Yawwa, tunda ai inda ake barin fuskar gidan ta gaban ka baya wuce 3.5. Haka kin fi kai? Imana. A'a, gaba ɗaya hanya, gaba ɗaya hanya, hanya gaba ɗayanta a sanya ta. To shine sai na raba ta nawa? Na raba ta uku, yayi ƙasa kuma sosai. Ana ji? To an fi ji haka? To ɗan ƙaro, ɗan ƙaro kaɗan. Murya ta zan dage kuma in ta yi ni kuma zan gaje da wuri. Yawwa. Bashaka yanzu wa kana baina zalika. Kaga yanzu 3.5 nan, nan ma 3.5. Ko? Yaya? To kaga ya bayar kenan. Ai aka ce 7. Sai dai in ita gwamnati ce ta fitar. Misali dama ta fitar, kila in ruwanta ne nan 7 nan 7. Kai dama ai ga inda ta ja layi, ko? Daga nan ne fuskar gidanka. To shikenan, kai kuma ginin ka zai fara daga ina? Daga inda ta ja nuna ma layi zuwa baya. Ba gaba za ka yi ba. Shi yasa za a ce a wannan ya ci hanya.
Amma kuma da duk da haka, kamar gwamnati ta ba da dama 5 mita na gaban gidanka za ka iya
Na fuskar gidanka ba? Ta ai wasu wuce hakan suke yi. Ka gane? Wuce wannan abin suke yi. Misali waɗanda suke jiwa su yi wannan sokawai ɗin, ka ga ni wannan yana ya fi damuna ne, saboda abin da yasa lalata gaba inda layin ya fitar da an fitar da shi a tsari. Shikenan, amma nan akwai, nan yayi sama, wannan gidansa yayi ƙasa, wannan yayi sama, wannan ya ɗago, haka dai ga su nan. Ko haka suke. Zira'i 7. A ƙwarai kuwa, ai to dama ai duk karatun da nake duk akan haka muke, mafi ƙarancin ba ake magana nan. Ai baka ji me da jami ne magana ce in ma goma goma za su sa su wannan ruwan, amma dai karanci a ce faɗin hanya ya kai zira'i 7. Kaga yanzu Allah akalla ya kai sahu ukun nan ba ɗan kaɗan, kuma ka gani. Kaga ko alhamdulillah ai za a sha iska, kuma kana da kila ka sa bishiya, kuma musamman akwai bishiyoyi na zamanin da ba za ta ma iya cike gurin da wannan ba. قال حدثنا محمد بن يحيى ومحمد بن عمر بن حياج قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اختلفتم في الطريق. Idan aka zo ana saɓani game da fitar da hanya, wannan yana nan ne, wannan yana nan ne, faja'aluhu sab'ata azru'in, to alal aqalla mafi karanci a zanto ya zanto zira'i 7, a fitar da ita zira'i 7. In a naka za a yakusho nashi a yakusho dan a fitar da hanya, maslaha ce. Saboda kai ma hakan zai, in ba haka wanda ya zai ce a'a wannan filin yayi amma ina hanya, a wannan ba shi da hanya ko kuma ba shi da fuska, sai a fasa. Babu man bana fi haqqihi ma yadurru bi jarihi. Kaga wani unwani da al-Imam Ibn Malaji ko yanzu wa za mu samu cikin ku da Allah ya ba mu mudabakar babin da hadisin?
Babu man bana fi haqqihi ma yadurru bi jarihi. Kaga nan fiqihu ne na al-Imam Ibn Majah. In ba haka ba, babin unwaninsa haka yake, amma ka saba da an yi babi ka ji hadisin yayi muɗabaka da babi, amma a nan fa akasin haka ne. Ashe malaman hadisi suna da fiqihu da suke fitar da shi mai girma. Da al-Imam Ibn Majah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirara, shine ai hadisin ko? To sai ya ce an ce babu cuta babu cutarwa, ma'ana kar in cuce ka, kai ma kaka cuce ni, kar mu cuci juna. To shikenan. To sai ya ce babu wani babi man bana fi haqqihi, wanda ya zo ya gini ko ya fitar da ko ya gina ko ya wani abu a karan kansa dan buƙatar kansa, amma ma ya zuru bi jarihi, amma wannan abin da ya kuma biyan buƙatarsa ne, amma kuma zai bayu cutar da maƙocinsa. Sai ya shiru. Abin nufi, me ke hukuncin haka? Jawabin mahzufi ne. Sai ka ce to hukuncin haka za mu karanta hadisin mu ci. To hadisin shine la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Kenan me kenan? Karkai ko karkai, an hana. Babu man bana fi haqqihi ma yadurru bi jarihi, babun da ya zo na wanda ya gina wani abu ko gida ko hanya ko wani, amma wannan zai bayi ya cutar da maƙocinsa. قال حدثنا عبد ربه ابن خالد النميري أبو المغلس قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال حدثنا إسحاق بن يحيى بن الوليد عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى، من ذن الله إرادة وتعالى قال تبتا غريش ياي hukunci cewa la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa, kan wani ya cuci wani. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن جابر الجعفي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ضرر ولا ضرار، babu cuta babu cutarwa, kada in cuce ka kaka cuce ni, shikenan. To kalma jumla ce karama, kalmomi ne guda biyu, la darara wala dirar. Duk abin da zan yi, wannan abin na yi, gaskiyar magana wani ransa zai ɓaci, to kan yi wannan abin ne wani zai ransa zai ɓaci, to amma yin abin Allah ne ya ce, to wannan ya daɗe bai ba, to shine daidai. To da ransa zai ɓaci sai ki eh ya aka shiru za a yi. Eh, akwai abin da yin abin alheri ne, kuma akwai alheri a ciki, amma kuma zai bayu wasu shiga matsala. Me ya kamata a yi? Sai a kalli yanayin, eh, sai a auna abin. Kamar me? Wannan hanyar ta takura, ruwa na shigowa gidajen mutane, ba drainage, ba kaza ba kaza. Motoci da yawa suna son su shigar da ko ruwa fiye wuta haka za a kai ba inda za a kai, sai dai a je a bakin titi ba. Amma yanzu gwamnati tana so ta fasa nan gurin ta yi hanya, amma za ta yayyakushi gidajen mutane. Ya za a yi? Sai a fasa a biya su diya, saboda wannan matsala su ma ta shafe su. Sai ya kila dai a ba lalle ba ne ba, kila lokacin sun yi ginin ne kawai awon iya babu wannan tsarin. Yau eh, kila suka yi, sai a ce to eh, yanzu gaskiya ku yi haƙuri, dan in aka yi titin kuma sai kuma an gama su ma su ga amfanin abu. Haka ne? Nan gurin shine muka ga akwai ruwa a ciki, amma ka sa interlock, ka sa tiles, za a fasa ma. Me ya kamata a yi? A fasa saboda ruwan al'umma. Wannan interlock naka na ruwan da shi, amma ruwan fa za a amfana. Eh, yawwa, sallah asuba aka idar, An yi sallah asuba, an yi karatu, ana jin daɗi, ana sallamewa sai mutum ya fara sa speaker yana karantarwa. Wani lokacin yake son yi bacci. Yanzu me ya kamata a yi? Ya ci gaba da karantarwarsa, ko kuma wancan mai bacci ya kasa bacci, ko kuma a ban masu bacci shi ya koyar karantarwar? Na'am, ya takura mutane su kasa bacci? A'a, sai ya kashe speaker. Waye wajabta mai? Sai waye ce wajibi ne? In ina so in zo masallaci ban ina gidana, wa sa ka sai wa aiko ka guri na? Haka ne? To wannan shine daidai a shari'a. Laifi ne, haramun ne, laifi ne da asuba mutum ya sa da niyyar karatu yana yi, in dai zai cutar da wasu. Idan kuma yan unguwa ba su taba kawo korafi ba, shikenan. Amma dai laifi ne, musamman dan gara nan ma nan waje waje ne, amma dai inda zai zanto wani musamman ga gidansa ga saka zo kai ta kaza, wani ma raddi da asuba zai yi raddi. To kaga tsakani ga Allah cutar shi Allah fa tsarin sa ba irin naka ba ne ba, subhanahu wataala. Ba kai tunanin ka ai addini ne, a'a, to shi wancan ba addini ba ne. Shi ke ito ai shi, to shi wannan shine cikakken makin Allah, don shine wanda ya amfani da son zuciya da jahilci. Saboda me? Bayan magariba fa, bayan magariba al'ada ta mutane ba wanda yake bacci a wannan lokacin in ba wanda ya gaji ko rashin lafiya ba. Haka ne? Bayan isha fa, eh, har isha ta ɗan ja zuwa wajen 10 ba wanda zai cutu. Amma da gwamnati za ta zo sai a ce to ga masu rusa musulunci su. A gane? Malamai ba su yarda da asuba a sa abin da zai zo ya ta cutar da mutane da shi. Laifi suke masu musafa, masu musafa, zan ƙyale su musafa ne, kana zuwa ƙyale su. Laifi suke mai, shi yasa aka ce in dare yayi sai a yi. Eh, a masu tahajjudi ai da bambanci, da bambanci. Su kansu masu tahajjudi laifi ne su ƙure su fika su wannan duka fa an hana. Da azumin, eh, to ai akwai wanda shi baccin sa shine daidai. Bacci fa to kai ya kai aikin ka gaba ɗaya fa qadimna ila ma amilu min amalin fajalna wa ba mazura. Hi gara da ya baccin yana tunanin Allah, yana tsoron lahira, ya baccin yana da lada. Shi fa Allah ba dan adam ba ne subhanahu wataala. Ta'ala an zalika uluwan kabira. Kai ne azantanka kawai da kai tunanin wannan addini ne a fahimtar ka, to dole fa kowa sai ya bi wannan. Wa ya saka? Ai da ana aiko annaba da annabawan wannan zamanin malam tsaf. To ba haka ake nufi ba. Tahajjudi ba daidai ba ne ba mutum ya zo a ƙure ai tai ai tai kaza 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 kaza. Ba a hana ai ba, amma dai kar ya zanto an ci. Wato su mutane akwai masala su da dama da Allah subhanahu wataala ya kula da su, ya kuma sa addini dole a kula da wannan. In ba haka ba, ka sa ido da kyau a rayuwarka. Kowa ya je ya zauna ya ga a wannan duniyar, ba nan ake bauta Allah ba a samu lahira. To a wannan duniyar kaso 80 ko 70 duk abin da ka gani na duniyar nan an fi bawa ɗan adam muhimmanci sama da addini. Kuma addini ne ya haka. Kun gane me nake nufi kuwa? Wato an fi ba ɗan adam ya fi mora abin, an fi bashi komai. Na addini ɗan kaɗan ne. Idan kai sallah asuba, kafin ka tashi kai sallah asuba, awa nawa kai kana bacci? Ila awa 8, ila awa 7, ana akalla awa 6. Kana me? Kana bacci. Waye zarge ka? Ba wanda ya ce kai laifi. Ba wanda zai ce kai yanzu saboda asara kake bacci ba kai sallar dare ba, ba wanda ya zarge. Amma da ya tashi daga bacci, awa nawa yana bacci? Awa 8. Me ya kamata yi? Ya sallar raka'a 10. Sai aka ce kwaye biyu ne. Eh, biyu zai yi. Daga nan fa ya ga dama ya kwanciyarsa. Shi Allah ma ce fa iza qudiyatu salatu fantashiru fil ardi. Tsawowa nawa za ka yi daga sallah asuba baka ƙara zuwa ka ce Allahu akbar ba? Duk wannan awoyin kai aka ba fa. A ina office ne, a wallahi ba dama ba office. Amma masallaci kana dama, ba kai laifi ba, kuma wanda yake yi dan ka bauta mai yi ka, amma ya ƙyale ka. Daga azahar zuwa la'asar awa nawa? Daga la'asar zuwa magariba awa nawa? Isha ce tafi ɗan ƙarancin lokaci. Ka kula da kyau duk wani abu da aka tsarawa. To ba ku ƙara ganewa ba. Daga masallacin nan ka fita yanzu ka je asibiti, abubuwa nawa za ka gani na Allah ne?
Abubuwa nawa za ka gani na lahira ne, abubuwa nawa za ka gani na duniya, kuma dan adam aka yi, dan adam aka yi su. Ya kuka shiru? Ni bari in gaya muku to, tunda ku ba ku gani ba. Da ka fita masallacin nan za ka ga masu yin bulo, ba kabari ake gina da shi ba. Dan kai aka yi, dan ka saya ka je ka gina gida ka zauna ka rayu. Kuma Allah ya ƙyale ka, kuma ya ce hakan yayi daidai, su ma ya sun ci Allah sun yi daidai, kuma ya ce ka je ka saya. A nan hanyar abubuwa nawa za ka tarar ana sayowa, dukkaninsu ba abin gina lahira, babu. Akwai siminti, akwai masu sai da bulo, akwai masu sai da kaza, akwai masu sai da fenti, akwai masu sai da kofofi, akwai masu sai da window window na tagogi, akwai masu abubuwa. Duka wannan yana da alaka da lahira? A'a. Ga yamun wanda in ka saya zai kai ka lahira? Babu. Duka dan kai ne, kuma ba a ce da kai kai laifi ba. Kawo nan to, ɗauko daga farkon mil 9 ka ce za ka je tasha, abubuwa nawa za ka gani duk na rayuwa ne, kuma Allah ya ce eh ba matsala duk ku yi. To kai nawa kai mai? Ka sa ido ka gani. Ai na wuce shagon teloli, ɗinki suke, waye zai sa kai likafani ake ɗinka ma rigar da zaka sace. Masu ɗinkin hula, masu in ka kula duka duk ɗan adam kai ka ce duniya gaba ɗaya duka Allah ya ce a kullum mai shi. Ba mu fi wata guda ba fa an yanka dabbobi sun fi nawa, ina ruwan Allah da wannan? Amma duk ɗan adam ne aka ce da ran ta fa da lafiyar ta aka ce kai ka raba ta da ran dan kai ka ci. A ɗan adam wani irin mutunci ne mutum ɗan adam yake da shi ne? Da ranta fa tana da rai, kana kallo ma aka ce an halatta ma danne ta, ka danna mata wuka ka yanka, aka ce kuma naman ka ci, kana ci kuma kana kila da ka gama ci ma saban Allah zaka yi, kana ci ma kana saban Allah, kuma duk ya ƙyale ka bai halaka ka bai, ko tanka ma bai ba. Ana gane wannan? To abubuwa nawa Allah sai ka ci to ni mene ma Allah? Ai ba abin da ma ne. In ka zo ka fara karatu sai ka ji ka gaji, in ka fara karatun Alƙur'ani hamma duka. Amma waye mutum ne in ya zo yana kiran kuɗi far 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 far, yana amma eh ina zuwa far far, wannan bata cika ba, sai ji kuma ƙirga ƙarabinta, sai ka ai ta yi, waye yake gajiya, ai ta tara kuɗi. Ba wanda zai ce to jama'a, ka taɓa ji Dangote ya ce to jama'a shekara 2 zuwa 3 ba zan ƙara neman kuɗi ba? Saboda ɗabi'ar ɗan adam ba a taɓa gina shi akan wannan ba. To ashe me muke so mu yi? Maganar mu muna so mu gane yadda Allah ya mana ni'imomi masu tarin yawa, mu me yasa ba za mu ba Allah ba ne? Me yasa ba za mu bauta ba? Me yasa ba za mu taimaki addinin sa ba? To ba cuta ba cutar. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن لؤلؤة عن أبي سرمة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ذن الله صلى الله عليه وسلم من ضر wanda duk yake cutar da wani, adarra Allah bihi, Allah ya mayar da sakamakon cuta akan sa. Haka zaka ci, ba cewa zaka Allah ya cuce shi ba. Duk wanda yake zalunci yake cutar da mutane, Allah ya mayar da zalunci da cutar da mutane akan sa. Wa man shaqqa, wanda duk yake tsanantawa al'umma, yake takura al'umma, shaqqa Allahu alai, Allah ya mayar da wannan sakamakon a kansa. An gani? Saboda ba su mutane su dinga tsananta al'umma, musamman shugabanni. Abin da ake so shugaba ya zanto yana yalwata mutane, a ta ba mu dama shi kullum gidansa su ake ga mutane su zo a yi ta ba su, a yi ta ba su. An gane? Haka ake so. In gwamna ne kai to dama haka, in dan majalisa ne kai, in sanata ne kai, in ma waye kai, kai dai ka ta yalwata mutane. In ma dan kasuwa ne kai, ai ba wayo kake da shi ba, Allah ya baka ya hana wasu. A wajensa ya kwaci da gurin kai ba wani mai sauƙi ne. Babu arrajulani yadda iyani fi kussi. Kussi, me kussi? Uzaifa, me kussi? Ha? Rufin ɗaki, danga, ɗakin kara, duk yana ɗauka. Kun manta mun karanta a cikin Al'adab Mufrad, yasluhu kussan lana, muka fassara shi ne zai iya ɗauka katanga ko abin nan. Asalin kus ɗaki ne aka yi shi na kamar yanzu ɗakin kara ko wanda aka sa shi wuce, Ɗakin fa an yi shi ne da kara, kamar mu ce bukka, yawwa, kamar bukka, kamar abin da kamar darbuka, bukka, darbuka, irin waɗannan. To shine al-Imam Ibn Majah ya ce mutum ne guda biyu suke da'awar darbuka ko bukka su ko ɗakin su kawai. Wannan yana shi nashi ne, wannan yana nashi ne. Me yasa kaka ce a to me abin jayayya? Ai ɗauka abin ake aje shi. Kamar darbuka, ɗaukar ta za a yi kawai da an aje, za a iya sawo ta, za a iya ɗauke ta, ba gini ne ƙasa ba. An gane Hausar? Yawwa. قال حدثنا محمد بن الصباح وعمار بن خالد الواسطي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن دهشم بن قران عن نمران بن جارية عن أبيه أن قوما اقتسموا إلى النبي صلى الله عليه وسلم في كس. Wasu mutane suka yi saɓani, suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi game da sha'anin darbuka su ko buka su ko ɗakin su da suka yi shi da kara ko da shushi. Kana bainahum, da ke tsakanin su. Fa ba'atha Huzaifata yaqdi bainahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya aiki Huzaifa ya hukunci tsakanin su. Fa qada lil ladaini yalihimul jimdu, sai kimdu. Sai Huzaifatul Yamani da ya je sai hukunci ya ce wannan ɗakin na wanda yake kallon nan ne. In an ce yali shine fuskar gurin. Sai ya ce to ina masu wannan gurin wanda gurin su yake kallo nan? Sai aka ce ga su. Sai ce to wannan nasu ne. An gane? Shine yali, wato wanda yake facing ɗin gidajen. Akwai shi wannan ɗakin yana facing ɗin wa'innan, a bayansa kuma akwai wasu. To sai aka hukunci aka ce to wanda yake kallon nan to su ne nasu ne, ba na wanda yake baya ba ne. Me yasa? Saboda Huzaifa da ya je, ko da dai hadisin da ifi ne, amma kamar ana take da Huzaifa ya je ya ga yiwuwar kila waɗannan su ne suka fara gina, domin ga alamar ginin sa da daɗewarsa da wannan iri ɗaya ne da daɗewarsu, wannan kuma daga baya aka yi su. Sai ya ce to duk yadda aka yi, masu wannan ginin su ne masu wannan. An gane Hausar? Ba wai ana nufin yanzu ka zo ka ce to wanda yake facing ɗin wani shine, a'a, ya danganta da me ya bayyana gare ka kai. Falamma raja ila nabi sallallahu alaihi wasallam akbarahu fa qala asabta wa ahsanta. Da ya dawo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dace da daidai kuma ka kyautata. Babu man ishtarata al-kalas. A wani nau'in shi al-kalas wani nau'in ciniki ne da ake yin sa, amma ba wai fa ciniki ne halatacce ba. Yanzu ko nan wajejen duk an yi shine ga fili, sai wani ya sayawa da mutum ɗaya, sai kuma mutum ɗaya misali da ya sayawa, sai kuma ya je can ya ƙara sayawa da wani. Sai ya gaya wa na biyun, to na sai ma ko me ni ba ruwana, ka sai fili, don haka ni yanzu ba ma'ana ba ruwana, idan wani rikici ya taso ko wani abu bana ciki. To shine sai a ce kalasa minhu, ka kuɓuta da ka gane, ka ciru daga gare shi, kai ba ruwanka da shi. Sharaɗi ne dama aka sa a cikin cewa to in baka saya ni ba wani abu. Amma mai shari'a ta tabbatar shine abin da ake yi a nan yanzu da abin da za mu karanta hadisin shine me, sai a ce ina wanda aka fara sai wanda filin farko, sai ce gashi, sai a ce to kai naka ne. Ina wanda aka sayo fili na biyu, gani, to a maimai da kuɗinsa. An gane? To wannan shi shari'a ta yadda. Amma a sama sharaɗin cewa baka isa ka zo kai magana ba, ko da wani ya zo ya ce nashi ne, kuma ba za a dawo da kuɗinka ba, shine class. Shi yasa a ƙarshen hadisi za mu ji malamin hadisi ya ce da wannan hadisin yake kafa hujja da cewa an ɓata a cinikin da za a zo a sa ma sharaɗin cewa an kasa ya kasa. Na faɗa muku ayi Basiru a nan ya zo ya sai fili nan ɗin nan, nan unguwar ya zo ya sai filin, yana nomawa fa. Kun barka ji wani abu mamaki, yana noma. In aka ce yana noma kenan ya nuna ya noma shekara ɗaya ko biyu ko uku da yana no. In kana da fili ka riƙa kai wa filin ka ziyara wallahi. To ma ka gina shi ma Allah mana. To yana kawai wata ran sai yana kai ziyara, ya ɗau fasinja, sai ya bi ta filin nashi, sai ya ga kawai an zuzzuba taki, an zuzzuba taki kubi kubi.
Kaga yanzu aiki ya same shi. Zama ina ya ga ta zama ko ina ya ga ta tafiya? Bai ga ta tafiya ba, anan ta zama ya gani. Ya tattara takin wuri guda, saboda yanzu dai ba zai wa taki magana ba. Taki zai magana ne ko fili zai magana? Gona ba za ta yi magana ba. Sai ya samu kwali, sai ya rubuta lambar wayarsa, sai ya makala a jikin kara, sai ya dasa a ciki. Ka gane? Kawai ya tafiyarsa. Yau ya yi, gobe, jibi kawai ya ga an kira shi, aka ce nambar da a fili na naga ka sa nambar ka. Yace filin ko fili na? Sai suka haɗu. To a ƙarshe dai shi ɗin mai da kuɗinsa aka yi, saboda wancan mai shi ashe ma shi wannan shi Basiri shine na biyu, shi kuma wannan mai zuba taki shine na uku. Filin Basiri aka sai mai imana wajen mutum uku ne ko mutum. To ya kamata wallahi ko gara ko bulo ne ka fara abubuwa duk da dai, saboda in ka bar shi akan kawai nan da nan za a ci kansa. Allah ya sauke. قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا همام عن قتادة عن الحسن عن سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا بيع البيع بيع إن aka kulla kasuwanci min rajulaini daga mutum biyu, an sai wa da wani, can gaba kuma sai aga, ah, to ai wani ma ya ce an sai mishi. Fal bai'u lil awwal, to cinikin na mutumin farko ne, na biyu sai a maimai da kuɗin sa. Qala Abul Walid fi hadha al hadith ibtalul kalas. A cikin wannan akwai ibtalul kalas, shine wanda za a ce kalisa kalasa minka ko kalasa minhu, ya kuɓuta daga gurin ka, kai yanzu ya ban ma fili, kai ne a ciki in ma ya uhu. To wannan akwai batin wannan cinikin. Dole ne mu yanzu kaga muna rabin, ba ma rabin. Abinda ba ma yi din shine ba za a ce ba za ka dawo guri na ba. A ana dawowa ai a ce to kai waye sai ma da filin cewa ne, to kai dawo mai da kuɗin sa. Amma ba ko wanda wallahi kuɗin ba sa dawowa su ma din. An gane? To babul qada'i bil qur'a, babun da yazo ana iya yin hukunci da yin ƙuri'a. Ai ƙuri'a shi kamar yadda mun karanta irin wannan rana ita. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي ومحمد بن مثنى قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا الخلاد خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عمران بن حسين أن رجلا كان له ستة مملوكين. Wani mutum ne yana da bayi guda shida. Laisa lahu malun ghairuhum, ba shi da dukiya ba su ba. Fa ataqahum inda mauti. To da yazo kaga ai bai daidai ba, iya kadarar da yake da ita kenan, iya dukiyar su kenan. To da yazo mutuwa sai ya yanta su. Yanzu kaga in ya mutu ba shi da komai. Kaga waye mugunta? Magada. A'a, magada kai shiru ka ce magada. Ai shi gado ba ɗa ne kawai ke iya ci ba. In ba yadda fa matarsa ce ta ɓata mai rai sai mata haka. In yana da ba shi da mata, ba shi da ƴaƴa, ɗan uwansa ne da za su ci gado suka ɓata mai rai fa, ai kawai ka bar shi magada. Fajazza'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ataqa ithnaini wa araqqa arba'atan. Aka zo a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su waye za su ga mai magada? Dan su ba za su hakura ba ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sai ya raba su gida uku, ga guda biyu, ga biyu, ga biyu. An gane? Sai aka rubuta bauta yanci, bauta yanci, aka mulmule aka watsa. Wanda ya ɗau yanci to ya ce to kai jika. Ɗayan ma ya ɗau yanci, jika. Rago guda huɗu a matsayin bauta suke, su ne kadar, su za a je a saya, su ne dai gadon kawai. An gane? Wannan mai gwada ma abin da ke gwada ma ashe in ma wasiya ce 1/3 ne, tunda shi yanzu wannan da ya zo 1/3 aka zartar mai ko yawwa. Kuma sannan ya gwada cewa gado yana da muhimmanci, amma dai kaka zo ka takura akan gado, ka takura kai ta ba kowane gado ne ma ake arziki da shi ba. Ka sa ido da kyau ka gani. To kai ka je ka nemi naka ba koko. Ah, so nawa za a zo wanda ya fi rigima sai an raba, sai an raba, ya laƙuma nashi kuma ya dawo ya zuru zuru. Kuma yanzu kowa kishin kansa yake ci, balantana ka ce kuma kayi rashin mutunci, balantana a duba ƴan uwantaka da zumunci. قال حدثنا جميل بن الحسن العتكي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن كلاس عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلين تدارآ، أي بمعنى تنازعا. Wasu mutane guda biyu suka yi jayayya fi bai'in, A cikin wani kasuwanci, laisa liwahidin minhuma bayyana, babu wanda yake da hujja, wannan ya ce nashi ne, wannan ma ya ce nashi ne, ba mai hujja cikin su. Fa amarahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yastahima, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta su yi kibiya, su yi kibiya shine su yi ƙuri'a, alal yamini, akan rantsuwa, a ba zalika am kariya, sun so ko ba su so ba. Me za a yi? Sai a rubuta nawa, ko kuma a rubuta kayan. In gida ne sai a rubuta gida, ɗayan kuma a sa zero. To wanda ya ɗau gida shine nashi, amma me zai yi in ba kuma ta ba rana ita yau? Sai ya rantsuwa, shine alal yamini, akan rantsuwa. Sai ya ce to kai naka ne, eh, kai ma naka ne. Yanzu a yi ƙuri'a, a rubuta abin. In mota ce a rubuta, in gida ne a rubuta, in mashin ne a rubuta. An rubuta abin, eh, to shikenan sai a ce to ɗauki. Idan ka ɗau abin sai ka ce to ɗayan kaga shi dole zero zai ɗauka. Sai a ce to rantse. Me yasa? Saboda ka kara kanka ga wancan, dan in ba haka ba zai ga shi an kware shi. To sai mutum ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa hu, wannan abin nashi ne. To shikenan, ina zuwa. Sai to shi wannan rantsuwar ita ce za ta bi shine ai rana ita na ce kar wani ya ɗauka yanzu in ya rantsi ya ci banza. Kar ba banza ba ce ba. Mutum ya rantse kan ƙarya abin da ba nashi bai ci, wallahi masifa ya ci, ya ci wa kansa bala'i. Me kake so ka ce? A to ai kai ma to yanzu me ya shigo ciki? Tuhuma, ba kwakwato ba. Yanzu tuhuma ta shigo ciki. Wa ake tuhuma? Shi wanda ya ci dai ba zai rantse ba. Yanzu tuhuma ta hau kansa, sai a ce to dole kai me kai rantsuwa ko kuma a yi wani hukuncin. Me kake so ka ce? Eh, sai ce nashi ne. To sai alƙali ya kalli maslaha. Kai yanzu kake in ce sai a bashi. Ita shari'a na gaya muku, wato ita shari'a kwata-kwata ba wai a zaune kawai muke yin ta nan ba. Sai alƙali ya kalli me, ai akwai wanda wallahi nashi ne amma ba zai iya rantsuwa ba saboda ya san girman Allah. Wani ba zai ba, wani kuma makareci ne shi, ba ruwansa, gare ya rantsa in wannan ne, dan akwai wanda fajiri ne shi, ka gane ko ba haka ba? Shi ne ai dalili. Kana nan fara na ita na kawo labarin hadisin da makaranta Bukhari na wannan mata, ita da ba ɗanta ba ne, me tace? Tace ta yadda a yanka shi, ko tace eh a yanka, saboda in ta san tunda an cinye nata, ita ma wannan a rasa. Ita da nata tace yarhamukallah ko ibnuha, tace a'a, Allah ya taimake kai baka yau rai nata ne a bata. Sai ya ce to ke ci mai abu. Ai in tunanin ka in ce to sai a ba wannan, a'a, ita shari'a na gaya maku baka ta yi ba. Aha. Eh.
Kowa ya nuna takarda a matsayin takardar takardar original takarda.
Eh. Yi mana.
Amma da su takardar kawai an musu kawai yanka irin kamar abin da kace kawai sai aka raba musu, kowa aka ba shi.
To ai rana ita ba mun karanta wannan din shi ba. Ai akwai yanayin da za a raba musu biyu, mantawa kai. Akwai yanayin da in ya bayin to kowa me ta maka, to shi ma ya zo da ita kuma ba fake ba ce ta shi da. A to wanda ya ba wannan shi ya ba wancan, hannun da ya ba ai kware kuwa. Eh, a kwanan wata. To misali kwanan, ai kwanan wata wannan daban fili. Ai kai mu ka gani, kai tunaninka kwanan wata ko sai a ce eh to kwanan wata ai dama dole akwai wanda ya riga wani me ko. To misali kwanan wata ai ba hujja ba ne in sai waye fa.
Ana ai a aiki ne ma ake sa, amma a takardar mallakar ne ai ba ita.
To kaji wani ɗorin ɓoye kuma ka gani. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن يمان عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سافر أقرأ بين نسائه. وkaga yanzu wannan shi ma abu ne da za a duba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tafiya yana yin ƙuri'a tsakanin matayensa masu albarka. To kai yanzu kana Kano, kana Kaduna, kana Kano, kana Abuja, to maslaha zaka kalla. Ke zauna a Wudil, to sai me? Ita mu tafi da ita can, shikenan. Wata ran a ce ke wance dan mamuri ta wurin da ita ce sati ya dai danganta. Wannan ba zan buɗe wannan ƙofar ba, ya danganta kawai.
Eh, ba su ƙarasa ba, ina dai so su zama. Eh. In ta ƙara ɗauka, zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Idan ai shi yasa na ce ka buɗe wannan ƙofar. Idan aka tashi ƙuri'a, ai na ce ka a buɗe. Idan kun ce ba ta ciki, na Aisha, ka gaya mana da aka cire ta. Me ita ce take yawan ɗauka. Me yasa ma wata rana aka yi mata wayo? Na Hafsa ce ko na manta wace ce ta yi mata wayo, suka ta ce mai musanyin dar, saboda ta ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake yawan leƙa darbukar, yana hauda jin kai yana zuwa, sai ta ce to mai musanye, saboda ai ita ta yi mafaka ne, in manzo Allah sallallahu alaihi ya leƙo kaga ita zai gani. Da dai leƙo kuma sai ga ba na Aisha bace ba, yayi shiru bai ci ku. Kaga saboda haka, amma yanzu masana sai a ce to shikenan, zan je da wancan wata kaza, in na dawo da wancan sai in je in wata kaza. Masala ka ce ɗaya. Na biyu, za a yi ƙuri'a amma aka tashi banda ke, to shikenan, ta yadda, eh, ta yadda, to sai a ƙara yin ƙuri'a. Amma ba wai shari'a ce ta ce banda wancan ba. Ai shi yasa na ce ka buɗe wannan ƙofar. Kai yanzu ba tuna mamatanka huɗu ba, ka bar su, sai kuma ma kai a guri ɗaya kake. Barni da wanda yake da wannan harkar, in ya zo sai mu tattauna ya ga maslaharsa. So to ai abin da yasa matsala ce mai faɗi ne, wata ba za ta yadda ba. Kuma yanzu in aka yi ƙuri'a, ga amarya sati 2, ga mai jego sati 2 da haihuwa, mai jego ta ɗauka, za ku je ku sha jego ne tare. Ga amarya darjejiya zai ta zauna a gida wallahi, to wai ta ɗauka ba. Amma a al'adarmu mukan duba kyautayi da husnul mu'ahada. In na auri mace ta farko, ina kallon alkairanta, in zan yi wani abu ita zan fara sannan wa amarya, saboda ai akwai dalili da yawa. Yanzu wannan sai a ce a shi kenan kai amarya. Kaga masala ce yasa na ce ƙofar tana da baɗi ba ta dai, in abu ya faru sai a kalli masala ai. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا الثوري عن صالح الهمداني عن الشعبي عن عبد الخير الحضرمي عن زيد بن أرقم قال، to ga wani hukunci kuma ku ji. Utiya Ali ibn Abi Talib, an zo wa da shi yasa na ce in kuna karanta littafin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba da al-Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam al-San'ani da irin su Mishkil al-Athar da irin su As-Sunan al-Kubra na Al-Baihaqi, za ku ga hukunce hukuncin da kai. To an zo wa da Sayyidina Ali, wannan hadisi mun karanta cikin Sunan Abi Dawud. An zo da Sayyidina Ali yana Yaman a lokacin manzala sassan ya aika shi kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga tauhidi. Fi thalasatin, to ko mutum uku ne, waqa'u ala mar'atin fi tuhurin wahidin, suka auka wa mace, ma'ana suka sadu da mace a tsarki ɗaya, mutum uku, kowa wannan ya sadu ita, wannan ya sadu ita, wannan ya sadu ita. Na san ku mai zuciyarku za ta kawo muku. Fasa'ala nabi, fasa'ala snaini, Sayyidina Ali sai ya ce to yanzu ga mace guda ɗaya, wannan ya take ta, wannan ma ya take ta, wannan ma ya take ta, kuma ta ɗau ciki ta haihu. Yanzu munaza'ar da ake yi, niza'in akan ɗan ne na waye? Kar ku tambaye ni aka yi suka sada ita a tsarki dai, ba wannan ba ne. Kawai yanzu ɗan na waye? Fasa alas naini, sai na Ali ya ware mutum biyu, sai ya ce da su, faƙala, sai ya ce atuqirrani li hadha bil waladi, za ku tabbatar da wannan ɗan, kun bawa wannan ɗan, kun haƙura ku bawa wannan? Faƙala la, suka ce a'a. Sun masa alas naini, sai ya ce to kai ɗaya kuma gefe, sai ya kauda ɗaya, sai ya ɗauko ɗayan da aka tambaya da wanda ba a tambaya ba, sai ya ƙara haɗa su, sai ya tambaye su. Faƙala atuqirrani li hadha bil walad, za ku ba wannan ɗan? Faƙala la, ya ce a'a. Kaga yanzu duk an musu. Faja'ala Kullama sa'ala ithnaini atuqirrani li hadha bil waladi qala la. Sai ya sanyi duk wanda ya tambaya, to abawa ne? Ce a'a. To kuma abawa ne? A'a. To wani fa aban mai? Ce a'a. Faqara bainahum. To kaga dai ƙarshe dole ƙuri'a za a yi. Sai aka zo aka yi ƙuri'a tsakaninsu. To da dai ba za a yanka shi gida uku ba. Wa alhaqal walada billazi asabatu. Da aka yi ƙuri'a an rubuta ɗa 0 0. To sai wannan ya ɗauki ɗa. Dama yana cikin mutane uku wanda suke da a waɗansu ne, kuma yana cikin wanda aka ce za ka bawa wa'innan, ya ce a'a. Shi ma kuma yana cikin wanda aka ce za a ban mai, suka ce a'a. To yanzu ya samu, su kuma sun rasa. To da aka yi ƙuri'a, shi yanzu ya samu, su sun rasa. Sai aka riskar da ɗan da wannan da ya ci a ƙuri'ar. Waja'ala alaihi thuluthai diyya. Dama wannan hadisin asali a Humaidi ya fitar da shi a musnadinsa. To sai ya ba da ɗaya bisa biyu bisa uku na diyya. Kun gane yanzu karatu? Shi me ya samu? To da ya samu ɗa aka ci shi taron nawa? Misali ɗan nan miliyan 1 ne kawai kuɗin ɗan. To yanzu shi ya samu ɗa. Su yanzu kowa yana son ɗansa, dan kowa ya kwanta da ita, kuma a tsarki ɗaya ne, ba tsarki biyu ba. In magana ai saduwa da ita, to shi ma ai saduwa da ita. Sai ya ba da 750,000, 750,000, fa qasama bainahuma. Fa qisa mene ne, sai ya zanto an raba tsakaninsu, an ba wannan rabi, an ba wannan rabi, shi kuma ya tafi da ɗa. Kun gane yanzu? Kuɗi zai bayar a raba kuɗin biyu, a ba wannan, a ba wannan, sakura. Tun ba haka ba ya za a yi? Dole haka za a yi. Su kai ma in kai ka samu haka za ka yi, kai ma in kai ka samu haka za ka yi. Faja alaihi thuluthai diyya. Fa dhukira dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa dhahika hatta badat nawajizuhu. Sai aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin hukuncin da Sayyidina Ali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi har sai da a haƙoransa masu daraja da albarka suka fito. Babul qafa, babul qafati, babul qafa, babun da ya zo na ilimin sanin nasaba da dangantaka, ta yadda da wannan ya zo ya ce kai wannan duk yadda aka kai dan wani ne, amma kaka ɗauka eh ai wannan abu ne mai sauƙi, ba ta fuska ba ne. Dan ta fuska ne ai akwai ɗanka bai kama da kai ba, kila da babu sai kama. Akwai ƴaƴanku wanda bai kama da kai, bai kama da babarsa ba, can dangi ku ya ebo. To wani ta fuska ne ba ɗanka ba ne. Ashe kenan ba ta fuska ake ganewa ba, akwai ta yadda shi yasa shi ma Mujazzaz ai ta ina ya gane, ta diddige. Shine ka koma hadisin ba ga na ga ma inda ya fito zai zo ba. Shi yasa nace ka ku tambaye ni, dan zaka yi mamaki to ya aka yi haka ta faru. To kuma zo in fassara ma wannan hadisin, kuma ka wahala ne wajen bincike. Yanzu kai a babun wannan ma da ka samu na gaya ma, ai sai ka ce yau wato bari in bi diddigin duk inda hadisin ne ya zo, sai na zo a can, to za ka gano ya aka haka ta faru. Ni kuma na gaya ma ai shikenan na zama na kasalantar da kai, ba za ka bincike ba, za ka yi karatu ba. Dama karatun ma da Allah ya sa kuke zuwa balantana in mutum ya zo karatu gani ke yi ma arzikin duniya da lahira. Kuma me kake so ka ce? Shine ai in aka faɗi irin wannan, kai in dai sai ka ce to ba ma ko ba komai malam, bayan nan ai na zan samu wannan hadisi. To kafin ma ka tambaya sai na gaya ma, na ce dama asali a can ki, to kuma ai na baka amsa.
Irin wannan ta kasance, amma akwai iya can
A'a, ai na ba da irin wannan misalin rana ita yau. Na ce abin da ita shari'a ba ku gane ba. Wani tunaninsa ai aya ta ce kaza kaza, hadisi ya ce kaza kaza. Sai na ce akwai abin da aya ba ta ce ba, hadisi bai ce ba, ya za ka yi? Mace ce ta yi aure, mijinta na farko ya sake ta, ashe shi bai sake ta ba, saɓani suka ta yi ƙarya, kawai ta gudu wani garin, ƙanin babanta ya aure da ita ga wani. Ta je ta misali, ina zuwa ina baka sarƙaƙiya ne a shari'a. Kaga yanzu wannan to ya za ka yi? Sai daga baya aka ce to akwai wanda sai da suka haifi yaya uku aka warware auren, aka ce ta koma wajen mijinta na dan wannan auren nasu akwai auren. To ya za a yi da wannan yayan? To irin wannan kaga ai ba ai da ta ce. To shi yasa sai an gaya ma sarƙaƙiya. Shi yasa to ni kuma nan neman kuke kuma da ni alƙali. Shi yasa ni kuma abin da na ƙi yadda, saboda ni na san me alƙalin.
Aha, me ya faru?
Abin da ya faru, ita waccan wacce aka tana da aure ta. Rabon ayi kuma ya saka ya tana kasuwanci. Son zuciya kai ga wancan sai ya ɗaga. Kuma suka samu ciki. Kuma ita sanar da shi wannan cewa ta samu ciki. A lokacin suna ya aika da rago da komai da nima da wani. Shi kuma wancan mai gida shi ma kuma gashi ya gama ta samu ciki. An zo ana ranar suna wannan sai ya biyo ta.
Yanzu bari in tambaye ka, idan aka yi rigima, kai a tunaninka wa za a ba wa ɗa? Kai a zatonka wa za a ba wa ɗa?
Mai gidan za a ba.
Mai gida za a ba wa. Ai shi yasa aka ce illar zina musamman ga mata aure. Ai yanzu ba duk alƙalin duniyan nan dukkansu, in dai a shari'a ne, wannan ɗan mai gidan za a bawa, ko da ita matar ta san a saduwarta da wancan kwarto nan ciki ya shiga. To ba abin da ya shafi shari'a, alwaladu lil firashi, wannan dai wannan mijin nata shine mishi. Wa alaikum salam. Eh, yawwa, sai ta gudu. Eh, ka ji ko? To, ka gani. To sai ta zo ta auri wancan.
Bayan ma ta fara haihuwa, sai ta auri bayan
To, shine sai na ce to irin abin da na faɗa, to yanzu in aka tashi ya za da wannan 'ya'yan? Ka gani? To irin a ni ina ba ku misali ne ba, in na zo na karanta da ku aka shine ake so ai a je ai karatu ko da yanzu misali ni a gani na ba da gudunmawa da na faɗi littafan da za a samu ma irin wannan sarƙaƙiyoyin da in kana karanta kai kaɗai kana dariya, wani abun ma ka ce to ya za a yi kaza. Har na ce da ku waɗanda suka zo suka yi project akan littafin Ibn Abi Shayba, iya Kitabul Aqdiya, ni ban san waɗanda suka zo guri na ba a Jami'ar Bayero da sauransu. Ai sai ka gane kenan tunda na faɗa akwai abin da baka saba jin sa ko baka saba ganin sa ba. Ai kaga na rage hanya koko yawwa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وهشام بن عمار ومحمد بن صباح قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. نانا عائشة تce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo gurina, ya shigo gare ni, za ta yi masruran, yana mai cikin farin ciki da hasken fuska. Wa huwa yaqulu, yana cewa ya Aishata, ya Nana Aisha, alam tarai, baki gani ba ne, anna mujazzizan almudlaji, mujazzizan mudlaji. Abin da yasa manzo Allah yake farin ciki saboda danganta dan nan ake zuwa gare shi. To yanzu ga su Laraba suna da wani abu, suna da girmama ilimin da suka gaji shi. To kuma sun san tunda wannan ya zo ya ce wannan dan wannan ne, magana ta ƙare, Zaidu ga babansa. Da kala alayya fara'a Usamata wa Zaidan, sai ya ga Usama ya ga Zaidu. Wa alaihi ma qatifatun, suna sanye da alkyabba. Kad ya ru'usa masu lulluɓe kawunansu, wa qad badat aqdamuhuma, amma dugadugan sun fito fili. Fa qala inna hadhihi al-aqdama ba'daha min ba'd, sai ce duk yadda aka yi wannan diddigen na dan wannan ne, ko wannan daga wannan yake, ma'ana jinin wannan ne. To su Laraba shakka ta kare, yanzu an tabbatar ga babansa. To wannan abu. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس أن قريشا أتوا المرأة. Wannan hadisi munkari ne, da'ifi ne, kuma bai ma dace ba, amma dai bari a fassara haka. In kana son asalin sa ka koma al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, a can hadisin ki wai kafin zuwan musulunci. Anna Quraishan, Quraishawa a lokacin jahiliya, atawa imra'atan kahinatan, suka zo wajen wata mata boka, bokanya, suka zo gurinta. Faqalu laha, suka ce da ita, akbirina, ki ba mu labari, ashbahna atharan bi sahibil maqami. Kun san maqamin Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsaya abin akwai alamar sahunsa. To sai suka je gurinta suka ce, to muna so da Allah a cikin mu ki faɗa mana waye ya kama da diddigen mai wannan sahun, dan mu san su suka fi cancanta su gaji kula da wannan gurin. Gaya mana wannan sahun Da aka taka a cikin mun nan, wanne dangi ne, wace kabila ne, wanne family ne suka fi daidai da wannan sahun? Faqala, tace, in antum jarartum kisa'an ala hadhihi sihla thumma mashaytum alaiha. Eh to, in kuna so in gaya muku yanzu, ku ɗauko wannan mayafi ko bargo. Sihla shine rairayi ko yashi mai zafi. To ku sa bargo ko mayafi, ku yi lebur da wannan yashin mai zafi, ku yi lebur da shi ta yadda kowanne in ya wuce sawunsa zai fito. Shine in antum jarartum, in kuka gudana, kuka ja, kuka yi plate da kisa'an da mayafi, ala hatsi silata, kan wannan yashi, thumma mashaitum alaiha, sai kowa ya taka, wannan ya wuce akan yashin, kaga za ka kafa ko wannan ya wuce. An ba'atukum, zan ba ku labari. Qala fajarruki sa'an, sai suka sa mayafi suka yi plate da guri, suka yi lebur da gurin. Thumma mashannasu alaiha, mutane suka wuce akai. Fa abasarat athar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai a cikin lokacin akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga dudige manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, tace, hadha aqrabukum ilayhi sabahan, wannan yafi ku kusanci da shi da kama da dangantaka. Thumma makasu ba da zalika 20 sana, bayan nan suka zauna shekara 20, aw masha Allah, ko abin da Allah ya kaddara kusa da shekara 20. Thumma ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu takayyir sabi baina abawaihi. Wannan mas'ala ce da Malikiya tana da shi. Habana shine wato waye kafilinka, kafili daban kuma hadininka daban. Wanda yake habana shine rainan ɗa, wato kai ne da matarka, to yanzu kun rabu, to da kuka rabu yanzu wa ya fi cancanta ya riƙe ɗa? Wannan da kotunan shari'ar musulunci da wanda suke ba ma shari'ar musulunci ba, in dai a Najeriya ne, in dai an rabu da ɗa, an rabu da mace, to uwa ce ta fi cancanta da shi. Wannan kowace kotu zaka je, in dai a nan ƙasar ne aka yi, uwa ita ta fi cancanta ta riƙe, sai dai in ka kawo wani dalilin ka cewa ai ban yadda da ita ba, ko ban yadda da kaza ba, ko guri kaza. Ai akwai lokacin da ba ma uwar ba, kai kanka gidanka za a ƙwace a bawa matar da 'ya'yanta su zauna, kai ka je kama wani. Dama a Saudiya ka'ida ce, idan ka rabu da mata to kai za ka fita, gidan da 'ya'yan nata ne, kai kuma je ka kama gabanka. Wannan ka'ida ce dama. To mu ma a nan Najeriya akwai inda ake iya haka, gidan da 'ya'yan na matan ne, kai kuma kama wani. In haya ne fa kai zaka biya. Haka yake. Wannan duka kotun da zaka je, na gaya maka duka, duk kotun da zaka, in dai a nan ƙasar ce, ita shari'ar musulunci cewa ta shekara 7, shekara 8, shekara 10. Ita kuma ma magistrate da kake gani ko kotun appeal, ita shekara 18 ma ta ce, gara ma ta shari'ar musulunci ita sai ya balaga ya kai 18. In mace ce sai ta fara haila a musulunci, a gurin su sai za ka yi mata aure, to daga nan ne za ta na gurin ka kai. To kuma mai taima mai bayan auren da ita za ka yi. An gane? To wannan shine. Amma takayiri kuma wani dalili ne zai sa kuma akwai abin da zai bayu ai takayiri. Amma takayiri ana yi ne yaro ba in yayi ba. Idan yaro in aka yayi, kai ma ka san wajen wanda zai je. Idan yaro ya zama mumayyazi, zai iya ci, zai iya sha, zai iya wanka, zai iya tafiya shi, zai iya kaza, to ya ce ga uwarka ga ubanka, zaɓi wani. To wanda ya zaɓa wannan rawansa ne. Amma in rabuwa aka yi, uwa ce ta fi cancanta ta riƙe. An gane? Sai dai wani dalili na iya sa a ba uban saboda dalili kaza. Amma ba haka ba sai to in ta aure fa, ina babata tana nan, to ita ce. Babata ba ta nan, kanwata tana nan, eh, to ita ce. Ba kanwata tana nan, eh, sai an rasa mata biyar sannan za ta dawo gurin, zai dawo gurin kaɗan. Ni ne fa ubansa, eh, to haka kuma Allah ya tsara. Ka gani? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن زياد بن سعد عن هلال بن أبي ميمونة عن أبي ميمونة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خير غلاما. Da rana manzo Allah sallallahu alaihi ya ba wani yaro zabi baina abihi wa ummihi, tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa. Wa qala ya gulam, hadhi ummuka wa hadhi abuka. Yace yaro, wannan mahaifiyarka ce, wannan mahaifinka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن علية عن عثمان البتي عن عبد الحميد بن سهل بن سلمة عن أبيه عن جده أن أبويه اقتسما إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Iyayensa suka yi saɓani, wannan yana shi ya cancanta, wannan ita na ita ta cancanta. Suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahaduhuma kafirun wal akharu muslim, fa khayyarahu wa tawajjaha ila al kafir. Sai manzo Allah ya bashi zabi, sai yaron ya kama hanya tiryan tirye zai tafi wajen kafirin, kuma in ya tafi ya tafi.
Sai manzon Allah ya addu'a ya ce Allahumma hadihi, Allah ka shirye da shi. Fatawajjaha ila almuslim, sai ya dawo wajen musulmi. Fa qada bihi, sai ma yake ce to shine. Babu sulh, babun da ya zo na sulhu, ana son yin sulhu a kowane al'amari idan ya zanto shi da alkhairi, tunda Allah ya ce wa sulhu khair. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف عن أبيه عن جده قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الصلح جائز بين المسلمين. Shi sulhu ya halatta a yi shi tsakanin musulmai, illa sulhan harrama halalan, sai dai in sulhun zai haramta halal, aw ahalla haraman, ko kuma ya halatta abin da yake haramun ne, to wannan ba zai yi ba. Babul hajari ala man yufsidu malahu. Eh, alƙalin na da dama haka. Babin da ya zo na tsare dukiyar wanda ake tsammanin yana almubazzaranci dukiyarsa, misali yana ɗan rangwamen abin, an mutu an ban mai dukiya, ko shaye-shaye yake yi, ko hatsari yayi, ko mai, yana ɗan rangwamen abin, in ya tashi sai ta almubazzaranci dukiyarsa, to waliyansa sai su kai kotu, sai alƙali ya ce to na tsare dukiyar daga tasarrufi daga kowa sai da izini na, sai an zo kotu an gaya mana me za a yi da kuɗi daga yau. An gane da kyau? Ko na gado ko ba na gado ba, domin ta iya yiwuwa ai babba ne amma da ya hatsari ne dan samu tabuwa, kaga ai ba gado ba ne, kuɗin sa ne ko? Amma ba irin wancan ba da na ce da aka ce wai sun kai ƙarar ubansu, ko suka ce baban nasu ne, ko ku ji ba ne? A ba ku ji ba? Yawwa, an ji shi mana a gidan rediyo kaza da rediyo kaza, har ma shi uban ba shi da lafiya ne, shi ya ce lafiyarsa lau, an ji an tabbata ya ce lafiyarsa kalau. Dan me ƴaƴansu su ko ƴaƴan suna ganin tasarrufi ake masa dukiya kawai, saboda kai ya je ya mutu ya wannan, suka dai kai ƙarar babansu akan ka ji fa, ƴaƴa suka kai ƙarar babansu akan me? Akan dukiyar baban, dukiyarsa ce ba fa su yi haife su, kuma dukiyarsa ce ba dukiyarsu ba, akan ya me ya daina kashewa. Saboda me? Saboda wai ya samu takuwa. An gane? Shi kuma ya ce lafiyarsa, ba za a kai shi asibiti a mai magani ba, saboda me? Saboda dukiyar da ake ɗiba, wai suna zargin ana haɗa kai da wasu. To duk dai irin wa'annan. To hajar shine, amma fa hajar yana da ma'ana da yawa. Akwai lokacin da kai ne ka ci kuɗin wasu, sai a zo a yi hajari a ce to kotu ta haramta ma taɓa komi domin kuɗin da ake banka tukunna. Akwai kuma gwanjo wanda za mu karanta rana ita insha Allah. An gane? Dan haka tsare dukiya, kotu ko alƙali tana dama ta fuska biyu: in ma kuɗinka ne kai ɗin aka tsare wa kuɗin, in ma kuma kai ɗin aka tsare wa kuɗin daga taɓa saboda wani dalili na kaza. قال حدثنا أزهر بن مروان قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك أن رجلا كان في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في عقدته ضعب. Kaga yadda ake girmama dan adam. Wani mutum ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dan rangwamen al'amari. Wa kana yubi'u, to kuma amma ya shi ya je, za mu karanta hadisin gaba, azdan aka yi ne dan samu matsala kansa, kuma ya nace zuwa kasuwa. Da ya haƙura, to in ya je kasuwa sai a ta buga hancinsa, a ta buga hancinsa. Ƴan uwansa suka ga to shi wannan kasuwancin nashi fa ba fa riba ake samu ba. An gane karatun? Yawwa. To shine wa kana yubayi, yana yin kasuwanci, saye da sayarwa. Wa anna ahlahu ataw annabi sallallahu alaihi wasallam, iyalinsa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya rasulullah, suka ce maki Allah, ihjur alaihi, ka tsare dukiyar daga barin tasarrufi ga kowa in ba da izinin ka ba. Fada'ahu annabi sallallahu alaihi wasallam fa nahahu an zalika, ma yake kira ya ce kai daga yau da makola da shawarin da ka ƙara zuwa. Faqala ya rasulullah inni la asbiru albi, ya ce ma yake Allah shi na iya, ba zan iya haƙuri ga barin kasuwanci ba. Faqala idza bayata faqul ha wala kilaba. A zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ko a yanzu ba ya waƙa shiru? Eh, ba zai yiwu ba. Yauwa, saboda haka wai sai manzo Allah sai ya ce to tunda haka ne, in ka zo ka ce ha to ka saya, to ka saya, amma kaka yaudare ni, kaka bugi hanci na. To yanzu mutum ya zo ce to kai ina nawa nawa ne, ce eh mu zo mu ciniki, amma dan Allah kaka bugi hanci na. To an gano ma yanzu mana kama ba da lasisi, za a ce a to kaka da mu, ai za to yanzu ya gano gurin doka. Saboda su suna jin tsoron Allah, in kana ce to kakka yaudara, to fa mutum zai ji. Amma yanzu a ta ba me ya kawo magana yaudara, ai ba wannan ko fa ita zai. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن محمد بن إسحاق عن محمد بن يحيى بن حبان قال هو جدي منقذ بن عمرو، وكان رجلا قد أصابته Ammatu fi ra'si, amma shine bugu aka. Fa kasarat lisanahu, to wai da ya samu bugu sai ya zanto harshen sama gwari-gwarin magana yake, baya fita daidai, ya samu matsala a harshen sa. Wa kana la yadau ala zalika tijara, amma tare da wannan yanayin baya barin kasuwanci. Wa kana la yazalu yuqbanu, amma baya bai gushe ba ana dukan hancinsa, ana dukan hancinsa, a hakan dai yana yi kuma ana dukan hancinsa, asara yake yi. To fa atan nabi sallallahu alaihi wasallam fa zakara zalika lahu, sai aka zo wajen ma'aiki aka mai faqalahu idza anta bay'ata, to tunda haka ne in zaka yi kasuwanci fa qul la kilabata, kace babu yaudara. Thumma anta fi kulli sil'atin ibta'ataha, sannan dukkanin kadara ko kayan da ka saya, bil kiyari thalatha layalin, kana da zabi kwana 3. Idan ka saya yau yana nan, gobe yana nan, jibi yana nan, gata idan wata matsala ta samu kamar in ya wuce gata to ko asara ce sai dai ka ansa. Amma kaga shi aka yi wannan ragowar abubuwan da aka yi wannan mun karanta dabbobi ne. Fa in radita fa amsik, bayan kwana 3 kaga ba matsala ka riƙe. Wa in saqita, in kaga a'a, farduduha ala sahiba, kamar yawa da mai ita, amma tsawon mai kwana 3. Shi an mai wannan gatan ne don ya zanto shi ya samu kulawa ta musamman saboda matsalarsa.
Zaɓin da aka yi wa yaro. Dan misali, kamar wancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya
Eh.
Misali lokacin da aka ya haifi kafin ba ta
A'a, ai wannan waccan kaga shi yasa ku ba ku fahimci me nake magana akan hukunci ba. Shi hukunci da kake gani, hukunci ya danganta da caccanzawar yanayi. Yanzu idan haka ta faru, ai dama ahlul kitabi, me yasa an ce ka auri ahlul kitabi? Saboda me? Ƴaƴan kai za su bi. Ko? To kuma na ce da kai ƴaƴa wa suke bi? Uwa. Uwa suke bi. To in aka zo kiyari, ya za a yi? Ya kai addu'a. In ma kuma ta bi shi, to ka san yadda za ka anso ɗanka. Daga baya kenan. Bayan 18 ai ya riga ya yi nisa a harkar. To kai duk ƴaƴan musulmi ba ga wanda za ka aura ba sai wannan. Ai dama dole sai ka yi tunani ma tukuna. Haka ne? To abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.